A zamanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam aka yi fari, ba ruwa, mutane suka dinga fita ana roƙar ruwa, suna ta yi, suna ta yi. Sai Allah subhanahu wata'ala ya masa wahayi, sai ya ce wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, da za su dinga fita babu takalma da dunduniyarsu ta siɗe, ƙashin dunduniyar ya fito, su dinga kuka da hawaye, hawayen ya kafe, jini ya dinga fitowa. Allah ya ce ba zan dube su ba. Annabi Musa ya ce menene dalili? Allah ya ce cutar juna suke yi, sai sun daina. To kun ji fa, wanda a yanzu, a wannan lokacin, a wannan zamanin, a yanzu da nake wannan maganar, a wannan halin miki, kowa ya san a wannan halin miki. Allah ya kama lokacin da kowa kansa ya sani, babu tausayi ga me shi, talaka ma in ya samu dama shi ma babu tausayi, babu imani, kowa son kansa, son zuciyarsa. Hurɗa ta haɗa ka da mutum ta kuɗi, Allah Allah yake ya cuce ka, sai ka yi da gaske za ka yi harka da mutum kowace iri ce, ba a samu wanda zai zalunce ka ba. Yanzu har cewa ake in za a binciki halin mutum a ɗabi'arsa, sai a ce wai kun taɓa harkar kuɗi da shi, saboda shi ne abu mai wahala wanda in kuka yi da mutum kuka rabu lafiya, to ana kyautata cewa halinsa mai kyau ne. To don haka muna zaluntar kawukanmu, mun saki Allah, mun saki manzon Allah, ko mu so ko mu yadda ba ma jin tsoron Allah, kuma mun raina Allah subhanahu wata'ala. Wannan haka yake. Sannan a cikin zuciyarmu ba ma ganin kima da martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna cewa muna son annabi amma a baki. Saboda in muna son manzon Allah da gaskiya, to mu amfani da abin da ya ce mana mana. Kada mu sauka daga umarninsa, kuma kada mu kuskura mu saba masa. Amma mu ba mu da aiki, daga an ce kar a yi, sai kaga a nan muke ƙoƙarin yi, sai kuma mu ce shedan, wanda Annabi Muhammad ya gaya mana waye shedan, an gaya mana illar shedan, kuma an koya mana yadda za mu kauce wa shedan. Amma kullum muna tafiya akan son zuciyarmu, shi yasa muke shan wahala. Allah kuma yake barin mu da halin mu, wanda shedan la'anannen Ubangiji a gidan wuta har tashi yake ya lakca, ya tashi ya lakca akan waɗanda suka bi shi. Allah ya mana tsari. Ya ce duk wanda ya gan shi a nan ba ni na kawo shi ba, shi ya kawo kansa. Allah ya kira ku da gaskiya kuka ƙi, na kira ku kuka amsa. Don haka babu wanda na ɗauko hannunsa na kawo shi, kuka kawo kanku. Duk abin da kuka gani kuka da kanku. Wa iyazu billahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka zai yi lakca a gidan wuta. Allah ya mana tsari. Don haka shedan rudinsa masifa ne. Duk sanda shedan ya sa ka aikata abu, da bala'in ya zo shi zai gudu. Haka ya dinga yi wa mutanen da suka gabata. Duk wanda ya saka a musiba, da bala'in ya sai ya gudu, sai ya zame, a neme shi a rasa. To haka yake yi, sai daga ba a dinga wayya akai haka, ya akai haka. Ka tsaya kai nazari, ka tsaya ka bi umarni. Duk abin da zaka kori shedan, in abinci zaka ci kai bismillah, in zaka saka sutura an koya mana yadda zamu faɗa mu koyi shedan mai bismillah, in zaka fita gashi, in zaka shiga gida gashi nan. Addinin mu dan gatan addini ne, komai an koya mana. Don haka yan uwa, sai mun gyara, Allah zai karɓe mu. Laifuffuka sun yawaita. Duk alamun da aka faɗan tashar alƙiyama ɗaiɗai ku ne ba su kasance a wannan lokacin ba. Na farko, kuɗaɗen gwamnati suna hannun tsirari. Zakka ta zama gata nan yadda ake yin ta. Miji zai bi umarnin matarsa, zai saba mahaifiyarsa. Haka ake yi. Sannan duk wani alama da aka faɗa mana ta alƙiyama ga sunan suna ta bayyana alamomin. Shan giya ga sunan, saɓo ya gashi nan duk ya bazu, shaye-shayen ƙwayoyi kala-kala, almukhaddarat ya zama abin da ya zama.